Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Baɗa yaji, gurinka na zo.
Ina jin ka.
Na zo ne na maka kashedi kuma na ƙarshe a cikin ma'aikatan nan. Ka fita daga idona na rufe, don haka ka sauka daga kan motata. Ba kai ka ɗauke ni aiki a cikin ma'aikatar mai girma Alhaji Abubakar Matawalle ba. Saboda haka baka isa ka ƙarar da abinci na a cikin ma'aikatan nan ba, dole sai lokaci yayi.
Kai Jibrin, ya ishe ka haka, ba zai yi ba ka biyo mu har inda muke ka dinga gaya mana wa'annan irin maganganun.
Dakata zagi! Ba da kai nake ba, ka bari wanda nake yi da shi ya ansa ni, ba kai ka ansa ni ba. Ka shaidi na na ƙarshe, babu yanda za ka yi da ni a cikin wannan ma'aikatar. Na ci dubu sai ceto. Ni Jibrin da kake gani, dole sai ta Allah ta yi. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Wadaji, dawo ka zauna. Ku ƙyale shi. Ba da kai yake ba. Na san inda saƙon nasa ya dosa. Da ni yake. Kuma abin da bai sani ba shine babu wani iskanci da rashin mutunci da tijara wanda Hajiya Nafisa ba ta yi a cikin wannan ma'aikatar ba dan ni, amma ba ta ci nasara ba. Saboda haka ai mu ɗin ma gaba ɗayanmu na nan wurin kabin Allah ne, mu ma ɗin sai ta Allah ta yi. Mu da muka riƙe Muhammadin Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Har wani zai zo ya tayar mana da hankali. To ku rabu da shi, zai haɗa daidai shi, amma mu wala mu fi ƙarfinsa.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Kuma ina so ku gane wani abu, ja da bayan rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne wallahi. Haba, na gaji, na gaji wallahi, na gaji. Don an ga bana magana, don an ga bana da damuwa, don an ga bana kula kowa, shikenan kowane jiji bolo aka ɗauko kan Jibirin. To ƙarya ne. Duk wanda ya raga mun a cikin ku ƙarya yake wallahi, fin ƙarfin sa nafi.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri ka lallashi zuciyarka don Allah.
Ba zan yi ba Samira, ba zan yi ba Samira. Wani na amai da abin da yake cikin ciki na. Tun ran da Umar Hashim ya zo cikin ma'aikatan nan nake cikin baƙin ciki, hankali na bai ƙara kwanciya ba. A gabana ya zo, a gabana aka kawo shi. Waye shi? Me yake da shi? Ya dame ni, ya damu rayuwata. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Kuma ina so ku gane wani abu, duk wanda ya ɗaga min kafa a cikin ku na gaya muku, ƙarya yake wallahi, fin ƙarfin sa nafi. Dan halarka fasa ni da ku, wanda ya fasa Allah kare ya bashi abin da yake nema a wannan duniyar. Kun ji na gaya muku.
Ranka ya daɗe, duk ana jifa.
Banni, banni Samira, na gaji, na gaji. Duk wanda yake so mi da shi, ni ma na shirya a cikin wannan ma'aikatar. Ni kaɗai ne mutum? Ni kaɗai ne mutum? Ni kaɗai ne yake abu a cikin ma'aikatar nan? Ni kaɗai suke kalla? Saboda menene?
Salamu alaikum. Haba Jibrin, kai haƙuri mana. Ko ma meye, kai haƙuri ka bar maganar nan dan Allah.
Ba zan yi ba, ba zan yi ba Malam Sale. Na gaji, na gaji, na gaji da abin da yake mun, gara na fito da abin da yake cikin zuciyata kowa ya sani. A gabana ya zo, a gabana ya zo. Girma da girmamawa da nake bashi ba don komai nake bashi ba, dan ya fi ni matsayi ne a cikin wannan ma'aikatar. Kuma kai ma ina so ka gane, ba shi ya ɗauke ni aiki a cikin wannan ma'aikatan ba, mai girma Matawalla ne ya ɗauke ni aiki. Saboda haka bai isa ya hana ni aikata abin da nake so a lokacin da nake so a cikin ma'aikatan nan ba. Zan taka shi kamar yadda nake taka kowa.
To amma Jibrin, abin da nake son ka sani shine komai yayi zafi maganin sa Allah. Amma yanzu kana ta magana, duk ofisoshin nan da ke nan kusa suna jin abin da kake faɗi.
Malam Sale, je ka waje.
Shikenan, Allah ya sauke.
Karyar banza, munafurcin banza, munafurcin wofi. Kai ne mutum na farko da ban taɓa manta da shi a cikin ma'aikatan nan ba. Samira, shine mutumin da ya kawo min takardar sauke ni akan kujerata ta chief accountant saboda baƙin ciki da hasada. Duk wanda ya shirya, ni ma na shirya. Mu je zuwa ni da ku. Aikin banza, aikin wofi.
Salamu alaikum, Daddy.
Amin wa alaikum salam. Mamana, ya jikin naki kuma?
Da sauƙi jiki, alhamdulillah.
To da fata dai ba kya wasa da shan magungunan ki ko?
Ina sha, Daddy.
To masha Allah, dama dalilin da yasa na kira ki shine jiya jikin naki.
To Daddy, na gode.
Ba damuwa, sai na dawo gidan kenan.
To Daddy na, na gode, Allah ya dawo min da kai gida lafiya.
Ai wawa ba mahaukaci bane ba. Kowa ya ji wannan abin ya san ba da yaji yake ba, da Umar Hashim yake. Fakewa ya da guzuma ya harbi karsana.
Haka ne Malama Karima. To ai shi ma baɗa yaji, Malama Karima, ba kan wallasa bane. Kina nan za ki je yadda za su ƙare da baɗa yaji.
Wallahi kuwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska.
Wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin kemikal ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi kemikal ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu Yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Allah, duk mai buƙata a gunnan, don girman ka Allah ka biya buƙatar. Duk mai matsala a gunnan, Allah ka share mar hawaye. Ya Ubangiji, ga bayinka mun kaskantar da kanmu, Allah mun yadda kai kake yi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi. Yanda mutane suke zuwa suke samun sauƙi da isarka, Allah ka isar ka ba da sauƙi.
Babu wata cuta da ta gagari malam, har yanzu ba a yi ta ba, kuma ba ma fatan za a yi ta insha Allahu. Amma ku yarda da Allah, duk cutan da ka sani, babu cutan da aka zo gaban malam ba a samu waraka ba da yardan Allah. To ga malamin da ake labari, wa'yan suke kallonsa suke ganin kaman shi ne, kaman ba shi ba ne. To ga malam da kansa. Wata baiwa Allah ta ce tana fama da larura, wallahi da ta ga malam, tun kafin malam ya taba jikinta ya addu'a ko ta zo gaban malam, sai ta ji abin da take ji yana motsi a jikinta, Allah ya ɗauke mata.
Dukkanin ranar Asabar da ranar Lahadi a cikin garin Jos a Plateau muna gabatar da aiki ranar Talata da ranar Laraba. Ali Kazaure a filin Idi a cikin garin Jos. Ranar Asabar da ranar Lahadi 23 ga watan tara, 24 ga watan tara, muna Abuja. A nan unguwar Gwagwa, a nan cikin firamare ta Gwagwa. A Kano, Tsamiya Babba, in Allah ya yarda, ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a, duk masu zuwa Allah ka sa bukatarsu ta biya.
Izzar suna faruwa a kasi.
Ranka ya daɗe. Ai hakan da kai yayi daidai. Ba gashi yanzu ka tona tsakuwa aya ta ji tsoro ba? Ranka ya daɗe. Duk wanda ya shigo gonarka, ka nome shi. Ranka ya daɗe, kai musu duka irin yadda ake dukan sakwarar Legas.
Samira, ina zuwa zama a ofis zaki sha mamaki.
Sai ka dawo, ranka ya daɗe.
Malam Sale kake kowa? Na zo na maka kashedi kuma na ƙarshe a cikin wannan ma'aikatar. Kar ka sake na ƙara ganin ƙafarka a cikin ofis ɗina ba tare da wani muhimmin abu ne zai kai ka cikin ofis ɗina ba. Munafurcin banza, munafurcin wofi.
Masali, dama na gaya maka kada ka soma. Jibrin ba ɗan goyo ba ne. Yanzu mai gari ya waya.
Gaskiya ne sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma babu damuwa. Na ɗauki wannan.
Shege Jibrin. Wallahi fa kiyaye da guzuma harbukar sana ba da baɗa yaji yake ba. Da Umar Hashim yake, kuma saƙonsa ya je a daidai, ya je inda yake so ya isa.
Ai Jibrin yana da wayo. Idan ya tunkari Umar Hashim, ya san kwaɓarsa ce za ta yi ruwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, mutumin shegen mutum ne. Shi ya za a yi da kansa ya kulle. Na, ai ba zai yadda ma ina ne shi.
Ai saƙonsa ya je inda yake so, saboda hannunka mai sanda, saƙon nasa ya aika shi inda yake so, ya je a daidai.
Gaskiya ne.
Me kika ce? Hawwa'u, da ƙyar Malam Sale da soja ma'aiki suka fito da shi daga cikin ofis ɗin. Ke Jibrin ba ƙaramin ɗan tsiya ba ne ba wancan gayan.
Ana riƙe shi yana ku da hankali?
To kin ga jifa da ta wuce kanmu, ta tafi ɗungurgungun uban gidan namu.
Ki ce dai kawai yanzu a ma'aikatan nan mu shafa ma kanmu ruwa. Malam Jibrin dai, dan ma in daina ce mai Malam Jibrin dai ya fi ƙarfin kowa yanzu dai a nan kenan.
Dama me na faɗa miki, dawowar Jibrin cikin ma'aikatan nan ba ƙaramin masifa ba ce. Wallahi na so a kashe shi. Kowa ya huta.
Ko dai da ba su kashe shi ba ya ta zama suna ba shi gwale-gwale ko zai yi hankali.
To kin dai ga bai yi hankalin ba. Ni wannan abin na Jibrin yana ɗaga mana hankali, yana tada mana hankali.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kai jama'a, wallahi Jibrin ba ƙaramin kuruk ba ne.
Ai ba ƙaramin kai ba ne ba. Ai barewa ba ta gudu ba ɗan ta rarrafe ba.
Wallahi kuwa sanin makamar aikin ne kawai, ba gashi saƙon nasa ya je inda yake so ya je ba.
Gaskiya ne.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Ni fa abin da Jibrin ya man daidai.
To kai ka ga laifin Jibrin? Gaskiya yi. Yawan laifin mai laifin me yi?
A'a. Yanzu a ce Jibrin ya zo har wurin da muke ya ci mana zarafi, sannan a ce kuma wai yayi daidai.
A'a soja. Jibrin fa ba cin zarafin ku ba, duk abubuwan da yake ba da ku yake ba. Da bada yaji yake.
A'a to ni kuma da ya zo har cikin ofis ya ci mutunci na, ya ci man zarafi ko fa.
A'a Malam Sale, kai wannan laifin ka ne, gonar Jibrin ka shiga. Kai ka cika shiga gonar mutane a cikin ma'aikatan nan. Shine gaskiyar magana. Kada ƙara shiga gonar wani. Shi yasa ma haka me yasa bai ci zarafin sojan ma'aiki ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha?
Nazir, faɗar gaskiyan da bawa mutane shawara ta gari wadda za ta fishe su shine na shiga gonar mutane.
Malam Sale, kana shiga gonar mutane da yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Ko ba ka Malam Audu?
A to me laifin Jibrin? Shiga hancinsa kai ya ƙwace ka. Na bene shi yake ganin na bene, na ƙasa yana ganin na bene ne?
Ai bakin ku da ai ka faɗi haka ai.
Ba magana nake ba kun mun shiru. To ku sani duk kora ku zan yi. Iyayenku da suka roƙe na Allah annabi na ɗauke ku don na koya muku sana'a. Saboda kar ku taso a cikin matasa masu shaye-shaye da sace-sace. Su ma sai na yi shari'a da su a gaban kotu. Ba magiyar da za ku yi mu. So nawa ina ja muku kunne akan cewa ku dinga lura da su. Idan kun ga za su yi rashin gaskiya ku hana su, ko kuma ku kira ni a waya. Amma gashi nan saboda sakacinku ga masifar da suka ƙara zuwa suka jefa mu. To wallahi gwara na kore ku gaba ɗaya tunda ba ku da amfani.
A yi haƙuri.
Tana rufe mu baki. Shashashan banza, shashashan wofi.
A yi haƙuri ba.
Shekarar ka nawa a garejin nan in ban da salansa ba abin da ka iya kwancewa. Saboda kai bulƙumi ne.
A yi haƙuri.
Ku tashi ku ban waje. Za ka tashi ne kai ko ba ka tashi ba?
Ki yi haƙuri. Duk abin da ke faruwa na sani. Abu ɗaya ne da nake so ki sani shine cewa ni ina son ki ne tsakani da Allah. Kuma san da nake miki so ne wanda mu auri juna mu zauna na har abada.
Daɗin cin alkairi.
Na ji, amma ka sani cewa ina cikin damuwa. Don Allah ka taimaka min.
Na sani, ki haƙuri. Mu miƙa Allah al'amuranmu. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Allah zai shiga lamarinmu.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
Sabir an roƙe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Sabir Ahmad Sulaiman Ibrahim, shugaban cibiyar Sabir Arruqya Islamic Center. Ina al'umman Najeriya, wannan cibiya mai albarka ta zo muku da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi ɓangaren sihiri da kuma shafin aljanu da cututtukan da ba a gano maganinsu ba da kuma wato cutar ɓarin jiki wacce bata tsananta ba. Mun samo muku wannan magunguna ne tare da zurfafa bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan cibiya tamu tana nan a garin Kano a Tarauni Local Government a cikin unguwar Karkasara Babban Layi, gidan Malam Ahmad Ibrahim Sulaiman. Bayan haka za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka: 07039216909 ko kuma 08022598494. Kamar yadda kuka sani, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sannan duk mutumin da ya yi yaƙinin Allah ne ke warkarwa kuma ya karɓi maganinmu, to Allah subhanahu wataala zai warkar da shi da ikon Allah.
Ana kawo mana mara lafiya mu duba shi, sannan duk inda mara lafiya yake muna zuwa mu duba shi. Kuma duk wanda yake buƙatar maganinmu za mu kai masa a duk inda yake. Ku dai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu.
Sabir Arrukiya Islamic Center gidan magani na. Allah yake magani amma asilar ku yau mun ji daɗi.
Aliya budurwa ce mai lalura.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
Ko akwai abin da kuke mata wanda ba ta so ne? Tana shan wahala fa sosai. Domin abin har ya taɓa zuciyanta.
Na ji kin yi maganar zuciya da ƙwaƙwalwa. Kai, akwai wani ƙuntata yarinyar nan da ake wanda ban sani ba ne?
Burin Hajiya Saratu, Aliya ta bar duniya.
Wannan ne amaryar taka?
Ni ce amaryar ta sun shigo sai masifa kike.
Ka cika cikakken mara hankali kuwa. Yanzu wannan ita ba mutum ba, ita ba aljan ba.
Baran da ake tura Aliya nake yi. Ba kya ganin hakan zai iya zamantowa magana?
Ke na ruwanki dan na tura ta bara.
Mai gadi, masu aiki, sojan haya, kowa so yake mallaki dukiyar Aliya. Shin wa yake sa musu guba a gidan?
Ai dole sai an taho a hankali. Hajiya, ina tunanin fa abin da kika bani na sa mata ne ya jawo wannan matsalar. Ke, ki iya wa bakinki.
In yarinyar nan ta mutu ke ma sai na kashe ki na Aliya!
Gaskiya gidan nan akwai abin mamaki. Me yasa ake yawan ba mutane guba a cikin gidan nan ne?
Wallahi ba zan iya miki bauta ba. Mutumiyan banza, mutumiyan wofi. Mai kashi a kwance.
Kadda kana nufin mutuwa za ta yi kenan.
Ba za ta mutu ba, amma za ta zare har tsawon wata 3 ko fiye da haka.
Reza ce da ni kake zance, ba a taba ni ba ma na yanki mutum bare ka ɗaga hannu ka taɓa fuskata.
Shirin Aliya zai fara zuwa muku ne daga 12 ga watan 10, wato Oktoba. Maza ku garzaya YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Izzar suna faruwa a kasi.
Ranka ya daɗe, kana da tausayi da jin ƙai. Shi ne nake ganin dama.
Kaga, na baka dama, faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ranka ya daɗe, jama'a suna cikin hali na ƙunci a ƙasar nan. Wa'anda aka zaɓa sun kasa cirewa talakawa kitse a cikin wuta. Abin da suke yi daga su sai 'ya'yansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin ka.
Ranka ya daɗe, shi ne na ga ya kamata ka fito takara domin me jama'a za su so ka zama jagoransu saboda kana da tausayi da jin ƙan na ƙasa da kai.
Gaskiya ne Malam Audu. Ma abin da nake so ka sani shine nan ma shugabanci nake yi. Kuma ina fata, ina addu'a Allah ya sa in rabu da wannan shugabancin lafiya. Ballantana kuma na siyasa. Sannan na lura da wani abu a wurin wasu masu hannu da shuni ko kuma wasu masu riƙe da madafun iko.
Irin waɗannan mutanen su ne suke fitowa su tsaya ma mutum ya fito takara. Ni kuma Malam Audu bani da kowa wanda zai tsaya mun in fito takara. Amma magana ta gaskiya, kamar yadda ka faɗa, abubuwa da dama a ƙasar nan suna buƙatar sauyi.
Gaskiya ne.
Har yanzu motar nan bata tashi bane wai?
Za ka ga Brim Bus ne kamar ba wuta a kanta, kamar ta ƙone, sai an canza ta.
Brimbos ɗin? Kuma gashi ya kira ni yana hanya.
Wallahi sai da yi sauri a je Sabon Gari sai a siyo a zuwa sa.
Da Allah ya maza a je a siyo asa.
Ok, to.
A yi sauri.
Ok, to.
Wai wannan motar har yanzu ba ku gama da ita ba?
Wallahi oga, so biyu na zuwa testing saboda in yayi zafi ne baya karɓar wuta.
Wannan motar ko inji za ku canza mata ya kamata a ce kun gama. Mota ka san in ba ta karɓar wuta, kai ka san famfo ne. Me yasa ba za ka duba famfon ba?
Yanzu nake shirin zo in gaya.
Ba wani kana shirin ka zo ka gaya mu. Ka duba famfon ta. Kai Hafiz, wai canza bakin man ne ya kai awa ɗaya? Canza bakin mai kawai?
La oga, kwaba ce ta ƙi kuntuwa.
Ban gane ko ba ta ki kuntuwa ba. Ka zo ka haɗa kai da salafa, ba dole ka kasa ba?
Wallahi oga, kwaba ce wallahi bata.
Sai ka nemo abu ka kwance. Amma canza bakin mai tun ɗazu ana yin abu ɗaya?
Ya haƙuri yanzu.
Dala kai sauri ka kwance ta.
Insha Allah.
Aisha, rashin bin umarnin iyayenmu shi yasa muke shiga cikin matsala. Saboda haka ki amince da umarninsu ki zauna a lafiya.
Haba Halima, yaya za ta yi da son da take ma saurayinta na gaskiya? Ki sani fa yana son ta, tana son shi. Suna da ƙudurin yin aure su zauna gida tare, kuma kina tunanin su rabu? To yaya za su yi da son da suke wa junansu na gaskiya? Shi a matsayin me za a ɗauke shi kenan? Haba Halima, ki tausaya mata. Ƙawata, ki sa a ranki insha Allahu za ki aure shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Umaruru.
Na'am inna.
Kaga, ɗazu da muka gama waya sai na manta ban tambaye ka ba. Har yanzu baka ce min komai ba akan maganar nan da muka yi da kai. Ka yi shiru baka ce min komai ba.
Ki haƙuri inna. Ina sanar da ita, insha Allahu idan na zo zan je gidan.
To yaushe za ka zo? Ai yana da kyau ka faɗi ranar da za ka zo. Saboda ko ba komai za a shishshirya maka abin da ya kamata a shirya maka.
Na kusa zuwa insha Allahu inna. Da na kammala wasu aikace-aikace zan zo.
To shikenan Umaruru na. Allah ya kawo min kai lafiya a cikin aminci.
Amin inna. Na gode, sai na zo.
To shikenan, sai an jima.
Yauwa inna, na gode, a gaishe da su malam.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar
Alhamdulillah. Ai gara ka faɗi lokacin da zaka zo. Aka san lokacin da mutum zai zo, kaga ko me ya kamata ai sai a shishshirya maka shi yadda ya kamata. Ai yana da kyau haka. Allah ya kai mu lokacin.
Malam, lafiya?
To, lafiya dai ba lafiya ba yallaɓai.
Malam, idan matsala ta kawo mutum, ko yake fara bayani tukunna.
To, haka ne. Yallaɓai, ni dai bakaniken motoci ne. Ina da wasu yara guda biyu waɗanda suka addabe ni. Kullum masifa suke jawo mu. Ta yau daban, Ta gobe daban. Ta kai ta kawo yanzu sun jajibo abin da ya fi ƙarfinsu. Shi ne na ji labarinsu a Kaduna. To na kira wayar DPO har sau biyu bai ɗaga ba. Ban sani ba ko baya kusa da wayan ne?
Dama ka san shi, ka san oga ya san ka?
Eh, sosai ma kuwa.
Ofisa, ka shiga ciki sai ka mai bayani. Ji abin da ya ce sai ka zo gaya mu. Aji.
Na gode.
Ba da ma kada mu.
Ikon Allah. Yanzu dai dole sai na je na nemi yarinyar nan. To. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Allah kana kallo, ba ni da wani zaɓi in ba naka ba. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Okay. To bismillah haka yake. Da sarki. Okay.
Malam Aminu, na ji bayaninka.
Na.
Shin abin da ka faɗa haka ne?
Haka ne ranka ya daɗe. Ai na kira wayar kamar har sau biyu baka ɗaga ba.
Gaskiya ne, na ga miss call ɗinka. To amma lokacin na cikin wani uzuri ne. Shi yasa ban samu na kira ka ba.
Eh, gaskiya. Ba komai ranka ya daɗe. Na san yanayin aiki ne.
Ka ce ka samu labarin yaran suna Kaduna. So yanzu kana da buƙatan a kamo su kenan su dawo.
Eh, taimakon da nake so a yi min kenan yallaɓai.
Okay. To babu damuwa. Akwai colleague ɗina, abokin aikina. Yana Kaduna, don haka zan yi waya da shi. Kuma duk yadda za a yi na san zai iya bakin ƙoƙarin shi don ya sa a kamo mana su a kawo su.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alheri.
Amin amin, babu komai. A wani unguwa suke a Kaduna?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex, saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza, saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop, saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN, daidai State Secretariat, saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, daidai gidan ruwa, opposite Sonitra, saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Alhamdulillah. Cibiyar Alfa'ida a koda yaushe muna cikin faɗaɗa bincike tare da nemo ingantattun itatuwa a cikin littattafai na Herbal and Practitioners domin haɗa magani. Sannan cibiyarmu ta shirya magani na musamman ga masu fama da matsalar ciwon hanta, cuta mai karya garkuwan jiki, cutar sukari wato diabetes, cutar ulcer da cutar typhoid. Albishirinku masu fama da ciwon koda, wannan magani da kuke gani maganin ciwon koda ne, za ku yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, za ku rabu da ciwon koda duk tsananinta insha Allahu. Sannan wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV. Za ku yi amfani da wannan magani tsawon wata 3, kuma maganin yana ratsa cikin jinin mutum ya kashe ƙwayar cutar HIV da izinin Allah. Sannan cibiyar Alfa'ida bata tsaya a nan ba, ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani wato low sperm cell. Ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu aka yi maka, muna warwarewa da itatuwa wanda aka musu rukuya tabbatattu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection, insha Allahu idan kuka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ku yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan ingantattun magunguna akan dukkanin larura da take damunku. Ina magidanta masu fama da matsalar rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyi tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Ina waɗanda suke ƙasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Ƙaya, cikin Shai Plaza, saman Bene, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna kusa da tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za a iya samun mu a garin Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsaf domin ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun samu yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i. Ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da waɗannan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji.
Za ku samu cibiyar Afuwa Washifa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci Plazan da take kan kwana, shago mai lamba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.